Aka je aka aje kai, daga ƙarshe dai dole ne auren da aka kashe shi. Aka kira malam daga baya, aka ce, "To malam, wallahi larura ce ta faru." Ya ce, "A ai haka Allah ya nufa, Allah bai rubuta mata ta bace." Shi ma ya je samu wata kalar tumatir. Ai dama ita kalar albasa ce wacce aka mai wulakancin. Malam da ya auro wannan, Allah ya sa ita ce hanyar arzikinsa. Suka tafi. Ina gaya maka yanzu, inda zan kai ka gidansa, gidansa akwai wata anguwa ana ce mata Naita. Ka san dai aka ce Naita a Kaduna, ai magana ta kare ko? To in ya zo Kaduna yana Naita yana holewa mala. Da an mai wulakanci, abokina ne. To iyaye mata da yawa ba san wane ne miji ba. Kuma babban matsalar da muke samu, maza ne fa suke sakin gidan su ban ma matansu su nemo ma 'ya'yansu miji. Kuma matsala ce. Kuma kai idan kai aure ka gane ibada kai. Duk mutumin da ke son Allah ya yalwata mai arziki, Allah bai halicci wani a duniya da lahira kamar Annabi Muhammadu ba. Ya fi kowa wanda Allah ya ce qumil layla illa qalila, sai da ya ce da shi ya ayyuhal mudassir, ya ce da shi ya ayyuhal muzammil, saboda mutunta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko yana tafiya ko yana baccin, Allah ya ga dama sai ya aiko mai mala'ika Jibril da wahayi. Duk duniya ba wanda Allah ya bashi aiki kamar na manzon Allah. Amma manzon Allah na ware lokacin da zai taya matansa aiki. Manzon Allah sallama.